To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci don ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shiri namu na Ahlul Baiti, a inda bakonmu Malam Abdulrahman Rayyan yake koro mana bayanai akan tarihin wannan uwa tamu mai albarka, a Ummu Habiba Ramla binta Abi Sufyan radiyallahu anha. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Abdulrahman, mun ji bayani akan irin nasabar wannan uwa tamu da yadda ta taso da kuma aurenta kafin ta auri Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To, yaya al'amarin aurenta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance? Menene ya zama sila ko dalili ko sababin kulluwa wannan aure nata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Kamar yadda ya gabata muka yi bayani, ta yi hijira zuwa garin Habasha tare da mijinta. Bayan sun isa garin Habasha, sun kuma zama na wani lokaci, sai mijin nata wato abubuwa suka juye mai. Me yake fita abubuwa suka juye mai? Wato sai ya koma addinin Nasaranci. Da kaga ya wahala, ya fito daga ma guduwa mai da addinin shi saboda ya tsaye da addinin shi, ya zo garin Habasha. Yana zuwa kawai sai ya koma Nasaranci. Da ya koma Nasaranci, wanda matar shi ta yi iya ƙoƙarin da ta yi daga cewa ta dawo da shi.
Shi na.
Eh, amma ya ƙi amincewa. Bayan wannan abin da ya faru, bai ɗau lokaci ba sai ya mutu a Banasare. Allah ya kare mu daga mugun ƙarshe. Amma ita wannan baiwa Allah, duk da wannan yanayin ta samu kanta a ciki, bai sa ta canza ba. Kaga can gida, gidansa yana cikin gidan da yake sahun gaba-gaba wajen yaƙar kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nan mijin da ta taho da shi, shi ma gashi ya juya baya, ta zamo kawai ita ɗaya, ba ta da wata madogara.
Kamar yadda ake cewa da ko ta ko ina ba daɗi, gaba kura, baya mai ake
bayan siyaki. Eh, amma kasancewar mata ce mai ƙaƙƙarfan imani, kuma imaninta na gaskiya ne, bata canja ba, ta ci gaba da kasancewa imaninta. To wannan abin da ya faru, bayan wani lokaci ne Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tura mata cewa yana son ya aure ta. Ya tura wa Najashi, ya mai bayanin cewa yana son ya aure Ummu Habiba.
Shi sarkin Habasha kenan.
Sarkin Habasha kenan, eh. Sarkin Habasha ya kira ta, ya mata bayani, ta amince. Ta amince. Sarkin Habasha daga aljihun shi ya fito da wato kuɗi ya biya sadakin wannan auren.
Masha Allah.
Aka ɗaura aure, ta zauna wani lokaci har zai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo Amr ibn Umayya ad-Damri dan ya tafi da ita zuwa garin Madina. To da shi ne abin da ya shafi aurenta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan.
Na'am. To alhamdulillah, baya ga wannan, kusan wannan shine zai zama wata shimfiɗa ta falaloli da darajoji na wannan uwa tamu. Za mu so malam ya ambata mana sauran falaloli da darajoji da wannan baiwa Allah, Allah subhanahu ta'ala ya karrama ta da su.
Kusan falaloli na wannan baiwa Allah mun faɗe su, mun ƙara maimaita su, mun sake maimaita su. Dai kamar yadda muka ambata, falala ta farko shiga cikin sahabbai, wadda falala ce ta wasu keɓaɓɓun mutane kuma zaɓaɓɓu. Banda wannan falalar kuma, a cikin sahabban ma falalar shiga cikin Ahlul Baiti. Inda da ta karɓi, wato da ta auren na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, automatically ta shiga cikin Ahlul Baiti, kamar da yadda Allah ya raɗa musu a cikin suratu Al-Ahzab. Banda wannan kuma, wato falalar kasancewa Ummul Mu'minin, kaga ta shahara da Ummul Mu'minin, Ummu Habiba da sauransu. Har ma wasu suna karawa suna cewa kaninta, wato Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, suka ce mai khalul mu'minin, ma'ana kawun mu'mini kenan. Na wannan Ummul Mu'minin ne kawun mu'mini.
Kuma kawu, na'am.
Eh, to kaga wannan ma daraja ce, Ummul Mu'minin ta shiga cikin wannan, wanda daraja ce.
Kwarai da gaske.
Sannan banda wannan, Abin da zai fito maka da kimanta da kuma darajarta shine wato wasu abubuwa da suka faru a zamanta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗa kuma da iyayenta a ciki. Ummu Habiba, bayan ta taɓa garin Madina, wato ta tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, wata rana mahaifinta ya shigo garin Madina. Mun riga mun sani cewa tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa akwai yaƙi, tunda Qurayshawa ba su yadda suka cewa musulunci ya ci gaba ba. Mun san gwagwarmayar da suka yi tun daga garin Makka.
Sun ta Yunkuri ganin cewa sun murƙushe addinin musulunci.
Har da ya fita Madina ma ba su ƙyale shi ba. Sun tabin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sun murƙushe musulunci.
Sosai.
Wanda ƙarshe abin ya kai ga aka yi wannan sulhu na Hudaybiya, wanda cikin abubuwan da aka rattaba hannu akai akwai wato tsaye da yaƙi tsakanin musulmi da wato su mutanen garin Makka da kusan shekara 10. Sannan ciki kuma akwai wato cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa ba Ƙuraishi ba, haka ba zai taɓa wani halifi ga Ƙuraishawa ba, ana wani wanda ya haɗa ƙawance da Ƙuraishawa ba, kuma ba zai taimaka wa wani ya yaƙi ba Ƙuraishi ko kuma wanda yake wato yana da ƙawance da Ƙuraishawa ba. Hakanan su ma ba su taimaka a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma wanda yake da ƙawance da shi irin haka ba. To tun a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla ƙawance da ƙabilar Khuza'a. Su kuma da Qurayshawa suna da ƙawance da ƙabilar Banu Bakar. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baro garin Makka kuma an ɗau lokaci haka, Banu Bakar sai suka yi wato ƙoƙarin ɗaukar fansa. A san su a jahiliya in aka ɗan taɓa ka yanzu ko baka samu karama ba yanzu, to za ka yi dakon wani lokaci ne, duk nan da shekara 10 kai har gado ma za ka iya bar 'ya'yanka.
Gadon fansa.
Eh, gadon fansa, cewa kabila kaza ina da fansa kaza kaza a kansu. In su ba samu dama za su iya bar wa jikokinka wannan gadon. To akwai irin wannan tsakanin Banu Bakar da Banu Khuza'a. To sai Banu Bakar suka shirya za su je su ɗau irin wannan fansa. Da suka shirya sai su ɗauka, sai suka nemi taimakon Qurayshawa, sai suka taimaka wasu asiranci. Suka aka shiga aka kakkashe Quraysha, Banu Khuza'a, aka musu barna sosai. Kaga da yin haka Qurayshawa sun saɓawa alkawarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kenan, kuma dole a ɗau mataki a kansu. Ba ɗau mataki ba zai iya kaiwa ga wani abu mummuna.
Sosai.
To da hakan ta faru, shugaban kabila ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mai bayanin abin da ya faru. Sai kuma daga baya Qurayshawa suka yi nadama, sai suna ƙoƙarin su kaman wato yaudar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna mai ana nan ana zaman lafiya, har ma suna son ma a ƙara tsawon shekarun da aka sa saboda ya zama baya ƙi tsakaninsu.
Barrantar da kansu daga
To dan suka tura Abu Sufyan ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam dan a ƙara wannan. Wanda ya duk wannan tafiya bai yi nasara wannan abu ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma ba shi ƙofa ba. Kawai tambayar da ya mai, shin wani abu ya faru ne? Da ya ce ba abin da ya faru, Annabi ya ce mishi kenan, tunda ba abin da ya faru shi kenan. Kaga tunda bai faɗi asalin abin da ya faru, Annabi ya ƙyale shi a hakan. A mahallin shahid a cikin maganar mu shine da ya shigo garin Madina ya kai wani yadda shi ziyara.
Na'am, ita Ummu Habiba.
Ummu Habiba, eh. Ko da ya shiga ɗakinta ya ga shimfiɗa, kawai sai ya tafi zai zauna a shimfiɗa. Wannan uwa ta mu sai ta kai hannu sai ta naɗa wannan shimfiɗa. Ta naɗa wannan shimfiɗa, sai abin ya bashi mamaki, sai ke cewa na kasa ganewa, shin kina ganin shimfiɗan nan ce bata dace da ni ba, ma'ana ni ban dace in zauna a kanta ba, ko kuma wato ita ce bata dace in zauna a kanta ba, ma'ana shimfiɗa ce bata kai daraja ta ba, ko kuma ni ne ban kai darajar shimfiɗan ba? Sai ce mai ina, innaka mushrikun najis, kai mushriki ne mai najasa, ba zan bakka ka zauna a shimfiɗar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke zama ba. Mahaifinta ba.
Masha Allah. Ka ji ƙarfin imani.
Ƙarfin imani sosai.
Allahu akbar.
Wanda kuma dole yi mamaki saboda ba haka ta saba mai ba, ba haka take wannan ba. To amma duk inda wato abu yayi karo da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama wani, To waɗannan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya sukan gabatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam akan komai.
Komai matsayin shi kuwa a wurin su.
Komai matsayin shi.
Na'am.
Ma'ana tana nuna mai kamar cewa ya babana, ban canja ba, ina nan kamar yadda nake, yadda ka san da girmamawa da nake maka ina nan a haka. To amma yanzu magana ba ta wai matsayin kai baba wani, a kai ne fa da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Haka ba zan haɗa ku ba. To a nan ran shi ya ɓaci, ya fita ya ce wani sharri ya same ki. Duk da cewa daga baya kamar yadda kowa ya sani ya zo ya karɓi musulunci kuma ya hidimta wa musulunci sosai har Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa.
Na'am. Ƙwarai.
To dai mahallin shahid shine a wannan lokacin da yake ba musulmi ba, ba ta yadda ya zauna a shimfiɗan ba. Zama a shimfiɗan me zai kawo? Ba abin da zai kawo.
Gaskiya ne.
Dan ya zauna a shimfiɗan ba zai mata komai ba, abin da zai faru. In ma a ce ma ko wata najasa ma ya sa a shimfiɗan, za a iya wankewa ba wani abu.
Sosai, amma to amma saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa bata bar shi ya zauna akan wannan shimfiɗan ba.
Na'am.
Dole yana nuna wace irin uwa ce wannan muke da ita, wato wace irin daraja take da ita, kuma wace irin wato girmamawa take wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan kaɗan kenan da ya shafi wato falalata da darajarta.
Na'am. To alhamdulillah, kusan mun zo kusan gaba ta kusa da ta ƙarshe wadda da ita za mu rufe wannan shiri namu. A baya ga wannan irin falaloli da darajoji da wannan uwa tamu take da shi, na san tabbas akwai gagarumar gudunmawa da ta bayar wurin ci gaban wannan addini. Ko malam zai ambata mana wa kaɗan daga cikin abubuwan da ake kawo a tarihinta na irin gudunmawar da ta bayar ga addinin musulunci?
Idan mun duba gudunmawar da ta bayar, akwai gudunmawa mubashira da gairu mubashira.
Ma'ana gudunmawa ta kai tsaye da kuma wadda kai tsaye ba.
Ta kai tsaye da kuma wadda ba ta kai tsaye ba.
Na'am.
Kamar yadda muka ambata kuma muka sha ambatawa, duk auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne akwai manufa. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wannan baiwa Allah, kusan kaifin adawar Abu Sufyan da kuma irin jajircewa da yake yi wajen yaƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya dakuce. A wannan wadda daraja ce da ko kuma in ce wani maksab ne da musulunci ya samu ta dalilin auren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da ita.
Ƙwarai.
To banda wannan kuma ta kiyaye mana hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama, wanda kuma kusan mafi yawan hadisan za ka samu wato suna magana ne game da wasu abubuwan muhimmai wanda ginshiƙai ne a babinsu. Alal misali akwai hadisin da aka rawaito a gunta tana cewa wata rana ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin irin alherin da Allah ya mata na kasancewa tare da shi, sai ta yi fatan wato tunda ita ba mata ba ce ananiya ko mai san kai, sai ta yi fatan ya zama wato ta samu wanda zai samu wannan alherin.
Nisan kai, na'am.
Ta ma riga ta san ba zai yiwu a ce ita kaɗai za ta samu da Annabi, tunda ai ta samu wasu mataye. To amma yanzu tana son ne wata ta shigo wanda ita ma ta samu wannan alherin. Shi take ce mai ya Rasulullah, lastu laka bi mukhliya. Shi take ce mai wa ahabbu man sharakani fika ukhti, ma'ana wadda zan fi jin daɗin a ce ita ce ta tarayya da ni a wajen samun wannan alherin shine 'yar uwata. Haka ka auri 'yar uwata binta Abi Sufyan. Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata ai ba zai yiwu yana aure da ita ya kuma aure 'yar uwarta ba, saboda musulunci bai ba da wannan daman ba.
Ƙwarai.
Ba haɗa iya da ƙanwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Wa an tajma'u bayna al-ukhtayn kamar yadda ya zo a cikin Nisa'i, na'am.
Sannan kuma sai take ce mai to ai na ji an ce za ka auri Durra binta Abi Salma. Sai ke ce mata ba haka magana take ba, saboda Durra binta Abi Salama agolata ce, tana ƙarƙashin shi ta wannan mahaifiyarta tare da shi Ummu Salama.
Ummu Salama. Na'am.
Kuma banda wannan ma ƙari akan haka, da ni da mahaifinta mun sha nono ɗaya, mata ɗaya ce Thuwaibatul Aslamiyya ita ta shayar da su.
Ta shayar da suna.
A wannan ginshiki ne a babin shi.
Ƙwarai.
Banda wannan akwai hadisin da ta rawaito da yake magana akan wajabcin mace ta yi wa mijinta ta kaba. Wannan ya faru ne lokacin da mahaifinta ya rasu. Wato Abu Sufyan kenan.
Na'am.
Lokacin da ya rasu, bayan an yi 'yan kwanaki haka, kwana 3, sai ta nemo wato turare sai ta shafa. Wannan Zainab bint Abi Salama ita take rawaitowa. Da ta shafa sai take cewa na shafa turaren ne ba wai dan ina buƙatar shi ba, sai dan na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bai halatta ga wata mace ta yi wani baƙin ciki ko kuma abin da ya shafi kama da takaba ga wanda ba mijinta ba fiye da kwana 3. Miji ne kawai ya wajaba a kanta ta yi takaba a kan shi na tsawon wata 4 da kwana 10.
Kwana 10, na'am.
Kaga wannan ma shi ma hadisi ne da yake ginshiƙi a babu shi.
Ƙwarai da gaske.
Hakan ka bi abubuwan da ta rawaito za ka samu wato ma'ana dai ta kiyaye mana wasu abubuwa muhimmai na addini wanda gagaruwar gudunmawa ce da ta bawa shi wannan addinin.
Ƙwarai. Sosai. To alhamdulillah, muna fatan Allah ya saka mata da alkhairi, ya ƙara ɗaukaka darajarta.
Amin.
A bayan wannan rayuwa mai cike da alkhairi da albarka mai tarin yawa, wannan uwa tamu ta koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ajalinta ya riske ta.
Tabbas.
To ko a wane lokaci ne ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, a wace shekara ne?
A Ummu Habiba Allah ya karɓi ranta a shekara 44 bayan hijira.
Na'am.
Ma'ana bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shekara 33 kenan. Ta rasu a garin Madina kuma an binne ta a makabartar Baqi'a tare da sauran mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafin ta rasu ta yi wani abu wato muhimmi wanda shi ma duk yana ƙara fito da wace ce ko kuma wace irin daraja wannan mata take da shi.
Na'am. Na'am.
An rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha tana cewa a lokacin da Ummu Habiba ta fara rashin lafiya ta kuma ga cewa alamar cewa ba za ta kai ba, sai ta aika aka kira ni. Da na zo sai take ce min, a hakika mun yi zama da ke ƙarƙashin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma irin wannan zaman dole a ɗan samu wani abu ya ɗan shiga tsakaninmu na kishi ko in muke wani abin da bai dace ba haka da sauransu.
Ƙwarai.
Da dai ba wai da manufa ba ka saboda kishi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'a irin ta mata.
Ɗabi'a da irin ta mata. Na'am.
Ina son ki yafe mu wannan abun. Da Aisha radiyallahu anha ta ce na yafe miki duk abin da ya taɓa shiga tsakaninmu, kuma ta ma nema mata gafara Allah ya yafe mata. Ummu Habiba sai da yake ce mata kin faranta min rai, ke ma kamar da kika faranta min rai Allah ya faranta miki rai.
Allahu akbar.
Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ba ma iya nan ta tsaya ba, duk sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka saura suna da rai sai da ta sa aka kira su duk ta musu irin wannan.
Bi su ta musu irin wannan. Allahu akbar.
To bayan wannan ne kuma Allah ya karɓi ranta a nan garin Madina, aka mata sallah aka binne ta, ta sadu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan a can wato
Darul Karama.
Darul Karama, eh.
Na'am. To muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rahama da daraja da ɗaukaka ga wannan uwa tamu mai albarka, kuma ya sada mu da ita a gidan aljanna. Kusan da wannan ne Malam Abdulrahman muka zo ƙarshen jerin tarihin waɗannan uwaye namu na muminai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da wannan ne muke ƙara jan hankali ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce su da wannan mugunyar ɗabi'a ta aibata waɗannan uwaye masu albarka da su ji tsoron Allah. Mun ji daidai irin alkhairi da waɗannan iyaye namu suke ɗauke da shi, da kuma irin falala da daraja da matsayi da suke da shi a wannan addini, da kuma irin matsayinsu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma matsayinsu ma a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Idan mutum bai iya kama bakin shi ba daga faɗin magana mara kyau ga waɗannan bayan Allah, to ban jin akwai wani mutum kuma yanzu a duniya da ya rage yake da wani hurumi da zai faɗi wani alkhairi game da shi, in dai har bai iya faɗin alkhairi game da waɗannan iyaye namu masu albarka ba.
Tabbas. Tabbas kan ai ba ma wannan ba. Wato duk wanda ya taɓa su Annabi sallallahu alaihi wasallam yake taɓawa direct.
Ƙwarai da gaske, taɓa su taɓa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas. Eh, a ce da kaga irin wanda suke magana a kansu sukan bari condemning ɗin su ne kusan gaba ɗaya.
Sosai dan ƙwarai
Suna cewa gaba ɗaya sun wannan ba muminai ba ne, ba kaza ba ne.
sosai. Walwasa suna wuce gona da iri, suna kai ga haddin kafirta su, wal iyazu billahi.
Wanda ka ƙaryatawa Ƙaryata Alƙur'ani ne wanda ya musu shaida cewa eh.
Ƙwarai. Sosai, kai tsaye ƙaryata Alƙur'ani ne Sosai, ya musu shaidar imani, ya musu bishara da aljannatin suna duniya.
Imani. Tabbas ka. Amma wannan shi ne asalin dalilin hana su yin aure din.
Sosai.
Saboda su mata Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna.
Aljanna, ƙwarai da gaske.
Eh.
To muna fatan dai.
Kaga wanda ya karanta Qur'ani kuma ai ba yadda ka iya da shi.
Gaskiya ne.
Musuluncin shi kaga ba wani abu ba ne da zama za ka tsaya kana wani tunani akan shi.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Kaga duk wanda Allah ya jarraba da irin wannan, in yana yi ne akan rashin sani, to ya kamata ya gano, ya bari, ya koma ga Allah subhanahu wataala.
Ya farka, gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Kuma ko da ma wato irin hakan da gaske ne, wai hakan ne, astaghfirullah, ba wai ina nufin hakan ba ne. Menene ribarka ka zo ka zauna ka ta zage zagen su wannan? Yanda za ka rayu har ka mutu baka taɓa zagin Fir'auna ba, baka taɓa tsine Fir'auna ba, Allah zai tambaye ka?
Ina.
Allah ba zai tambaye ka ba, saboda ba ibada da ya dora maka ba kenan.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To amma kai ka zo waɗanda Allah subhanahu wataala ya wanke su, ya sauko da ayoyi a kansu, balma ayoyin ma mafi yawa a gidan suke sauka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da su, Allah ya yarda da su, ya zaɓa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam su a matsayin mata.
Sosai. Ƙwarai.
A ce kuma kai ba wanda kake wato batawa, kake cewa mutunci irin su, kaga wannan lalacewa ta yi yawa kenan.
Gaskiya ne. Ma'ana dai ina fahimci kamar Abdulrahman, in ma akwai misali wani abu da suka dan fada cikin shi na kuskure a matsayinsu na ɗan adam, to ba wace riba ga mutumin da zai zo ya zauna ba shi da aiki sai ambatan aikinsu da kuma ɓatanci gare su.
To ai duk wanda ya bi bayanan da muka yi haka a irin zaman mukin nan, mun nuna in akwai wani laifi da ake nuna cewa sun yi, mukan fito da shi.
Ƙwarai sosai.
Laifin da ake yawan a ce ai sun yi kaza, sun yi kaza, mukan fito da shi, kaza da ake cewa sun yi, gashi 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 yadda yake.
Ƙwarai sosai.
To amma ai laifi ba shi ba ne matsala.
Sosai.
Kowane ɗan adam yana iya kuskure, yana iya wannan.
Yana laifi, kullu bani adam khata.
Yawwa, asalin kuskuren shine ka yi laifi ka doge akan laifin.
Ƙwarai.
Wanda su kuma mun san bayan sun yi laifin, idan Allah ya ce sun yi laifin, aka nusar da su kuma gafarta musu Allah yake yi.
Aka nusar da su zuwa ga, ƙwarai da gaske sosai. Suna gaggauta kuma tuba da kuma gyara wannan kuskuren da suka yi.
Tabbas.
To muna fatan dai Allah subhanahu ta'ala ya shirye masu irin wannan aƙida mara kyau da irin wannan tunani mara kyau da game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin.
Da shi ma wato da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sosai, ƙwarai. Muna fatan Allah ya shirye su ya ganar da su, mu kuma Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu akan tafarki na gaskiya, ya ƙara shiryar da mu, ya ƙara mana so da ƙaunar waɗannan bayan Allah masu daraja, masu albarka.
Amin. Amin. Amin.
To kusan a nan dai za mu dakata, Malam Abdulrahman, sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri. Muna fatan dai ba za a gaji da mu ba, za a ci gaba da amsa gayyatar mu duk sanda muka miƙo goron gayyata insha Allah. In Allah da a cikin shirye-shirye masu zuwa za mu ci gaba da ɗaurawa da bayani akan tarihin wani ɓangare kuma daga cikin iyalai na wannan gida mai albarka, don su ma mu san su, mu san tarihin su, mu fa'idanta da abin da yake ciki na darasa da kuma wa'azi. A masu kallon mu da sauraron mu, kusan duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin sauran abokan aiki na wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, muna miƙa godiya ga Malam Abdulrahman akan wannan ƙoƙari da yake na ba da lokacin shi don ganin ci gaban wannan shiri namu. A ku kuma masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fatan alkhairi, kuma muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a sauran shirye-shiryenmu masu zuwa. Kafin wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.